Fita da Anty Sadiya yanzu za su amso ɗinkunan Fatima tunda ba kowa a gidan ya zauna ya lura da ita. Zuciyarsa ta yi mai fari ƙal. Bai samu dama amma sai ya ɗan danne ya kuma duba agogo ya ce, da fita zan yi kuwa. Ta ce, ka ɗan jira mu dawo. Bai dace a bar ta gida ita ɗaya ba sai 'yan aiki alhali ba ta da lafiya. Bayan fitar su Mama ya haɗa mata shayi ba madara ya zuba mata dankali shi kaɗai ya nufi ɗakin. Ya zauna gefen gadon ya jawo ta jikinsa yana lallaɓa ta kamar ƙwai. Ya rungume ta yana ba ta shayi yana ɗan sha a hankali ta ce, ita dai ta ƙoshi. Wata daga cikin ma'aikatan asibitin su Dr. Hafiz ta kawo magungunan ya ba ta ta sha. Ya yi mata allura guda ɗaya tana zuba shagwaɓarta yadda ta ga dama. Hankalin Khalifa ya ƙara tashi zuciyarsa ta tsumi komai na jikin Fatima ya bayyana a gare shi, domin wasu riga da siket ne a jikinta marasa nauyi ta ƙara zama fara ƙal, ko idanuwansa bai iya ɗaukewa a kanta ba. Ita ma tana son ta dinga kallonsa duk da tana jin nauyinsa. Ganin ya fara shafa mata cinya da ciki ya sa ta ɗan janye jikinta ta matsa. Ya yi narai-narai da idanuwan nan nasa yana mata wani irin kallo mai ɗaga hankali. Ya ce, haba Fatima, kin san matsayinki a guna bai dace ki biye wa mama kina wahalar da ni ba. Wai a ce Fatima tsakanina da ke sai gani da ido daga nesa. Ni fa mijinki ne ina da haƙƙi a kanki ko kin manta ne? Doguwar ajiyar zuciya ta ce, mama ce ba ta son in zo gunka ni kuma ba zan yi abu da zai ɓata mata rai ba. Ya ce, ai dama ba cewa nake ɓata mata rai ba. Amma ya dace a ce ko da da daddare ne kina ɗan fakar idonta. Ki zo ɗakina ki taya ni hira ki ɗebe min kewa. Tunda kin san dole ina fama da damuwa a zuciyata. Tunda kika dawo gidan nan da zama kullum dare bana iya barci saboda kewarki Fatima. Ina son ko ƙaƙa ne in dinga jin ɗumin jikinki. Ko rungumar ki na yi na miki kiss ai zan ji daɗi a zuciyata ko. Amma ke ba ruwanki sai ki biye wa mama ki share ni. Sai dai in shigo in ganki kyawun kina ƙaruwa. Zuciyata ta yi ta fama da kewarki. Ya kamata ki tausaya min Fatima. Ya kamo hannunta ya ƙara jan ta jikinsa ya rungume ta sosai. Ya ci gaba da cewa, wallahi Fatima ina son ki san da ban taɓa zaton zan ma wata ɗiya mace a duniya ba, saboda kafin ke ba zan iya tantance miki meye soyayya ba. Ni dai na san ina mu'amala da mata amma ban taɓa damuwa da wata ɗiya mace ba sai da na fara ganin ki. Na dinga jin tamkar zan mutu idan bana tare da ke. Duk wata nutsuwa takan gushe mini idan ban gan ki ba. Shi yasa na rikice na gigice lokacin da na ga katin ɗaurin aurenki da Musbahu. Fatima, idan ciwon son ki ya tsananta a zuciyata sai in dinga jin kamar ba zan yi doguwar rayuwa da ke ba. Fargaba takan kama mini zuciya in rasa yacce zan yi da raina. Fatina dan Allah. Ya yi shiru ya kasa ci gaba da magana. Tausayinsa ya kama ta sosai ta ji ciwonta ya sauka gaba ɗaya. Babu abin da ke gabanta sai Khalifa. Ta dinga jin wani so da shauƙi yana ratsa mata zuciya. Kamar yau ne ta fara sanin Khalifa. A wannan lokacin da kanta ta sa hannayenta biyu ta rungumi Dr. Khalifa ƙamƙam a jikinta tana hawaye. Ya sa harshensa ya dinga lashe hawayen nata yana faɗin, Fatima, Fatima, kukan me kike yi? Ta tura bakinta cikin kunnuwansa ta ce, kukan farin ciki ne kada ya dame ka. Yadda ta yi mai shi ma haka ya yi mata. Ya ce, farin ciki kala-kala ne Fatima, don Allah fassara mini yanayin farin cikin da ya saka ki kuka. Ta ce, babu wani farin ciki ga masoyi wanda ya wuce mai son sa ya so shi. Hausawa kan ce son maso wani ƙoshin wahala ne. Idan mutum yana son wanda baya son sa ya gamu da wahala. Idan kuwa mutum yana son wanda yake son sa yana cikin farin ciki da kwanciyar hankali. A yau ban san wanda ya fi ni farin ciki ba, shi yasa nake kuka. Khalifa ya murmushi ya ce, Allah sarki, ashe in dai haka ne za ki yi ta kuka tunda ni yanzu na fara nuna miki so da tattali har zuwa ranar da Allah Subhanahu wa ta'ala zai karɓi rayuwata. Fatima, ina fatan Allah ya sa in mutu in barki saboda na san insha Allahu za ki yi min tanadin addu'ar neman gafarar Allah. Bayan haka ina jimanta wa kaina halin da zan shiga idan na riga ki mutuwa. Mutuwa ta sutura ce a gare ni. Idan ya kasance kin mutu Fatima, don Allah ki dinga yi min addu'a. Ta katse shi cikin damuwa ta ce, don Allah ka daina batun mutuwar nan haka. Ya ce, ƙyale ni in yi Fatima, duk mai rai mamaci ne. Duk yadda muka kai ga son rayuwar duniya sai mun mutu. Tuna mutuwa shi ke sa mutum ya yi wa kansa hisabin ayyukansa, ya dinga sanin cewa zai haɗu da Allah kuma zai ga abin da ya aikata mai kyau ko kishiyarsa. Ta ce, to ni dai na ji, don Allah mu bar wannan maganar. Ya yi murmushi ya ce, shi kenan na bar ta. Ya ci gaba da ɗan lallatsa mata jiki har sai da ya yi nasarar kashe mata jikin gaba ɗaya. Ya kasance ba ta da wani kuzari sai yadda ya yi da ita. Duk zazzaɓin da take fama da shi sai da ta neme shi ta rasa, sai tsabar tsananin son Khalifa da shauƙinsa. Ya zare jikinsa ya miƙe sa a ƙofar ki ya ƙara rufe labulayen ɗakin ya yi duhu. Tsoro ya cika zuciyar Fatima ta tashi zaune tana roƙon don Allah ya taimake ta kada ya yi mata wani abu. Ya ce, ki yi haƙuri kawai Fatima, ni ma ba na son yi miki Abun a nan gidan, sai a gidanmu. Amma a halin yanzu zuciyata ba za ta taɓa iya haƙuri ba. Kada ki jefa ni cikin fushin Ubangiji, ki sa in je in aikata saɓon Allah. Kada ki jefa kanki ke ma cikin fushin Allah, kuma kin san matsayin matar da take gujewa mijinta. Jikin Fatima ya dinga rawa ganin yadda ya nufo ta gadan-gadan, sai kawai ta sallama, zuciyarsa ta gama karaya. Ta tabbatar idan bata ba shi haɗin kai ba zai yi ta ƙarfin tsiya. Tunda idanuwansa sun rufe, hankalinsa a tashe yake sosai. Ƙoƙarin da Khalifa ya shi ne ya saita kansa, sanin cewa Fatima budurwa ce wacce bata taɓa sanin ɗa namiji ba, sannan yarinya ce ƙarama. In bar da haka da yau Fati ta yaba wa aya zaƙinta. Duk ilahirin jikinta sai da Khalifa ya bi ya lashe, ya juya ta nan ya juya ta can. Ta dinga jan numfashi da ƙyar don kafin a kai ga babban al'amarin Fatima ta galabaita. Lokacin da tafiya ta yi nisa ya samu nasarar raba ta da budurcinta. Ba ta san lokacin da ta saki wani ƙara mai ƙarfi ba saboda zafi da ta ji ya ratsa mata har ƙwaƙwalwar kanta. Ta fita hayyacinta, hatta numfashinta sai da ya ɗaukewar 'yan mintuna sannan ya dawo. Khalifa yana sane da halin da take ciki sai da ya gamsu son ransa sannan ya ƙyale ta. Tuni zazzaɓin Fatima ya dawo jikinta, ya ɗauki zafi sosai. Ya yi saurin ɗago ta ya kai ta banɗaki ya sa tawul da ruwa ya dinga shafa mata a jikin, sannan ya ce ta daure ta yi wanka. Fatima kuka take sosai, da ƙyar ta yi wankan, gaba ɗaya jikinta ciwo yake mata, ba ƙaramar wahala ta sha ba. Idanuwanta suka yi ja. Bayan ta gama wankan ta ɗaura zanin ta ta zauna jugum ta yi tagumi, tana tunanin wannan azabar ake sha idan an yi auren. Shin haka Khalifa zai yi ta gwada mata ƙarfi yana gana mata azaba? Kai gaskiya da sake. Ya turo ƙofar banɗakin ya shigo, a tsorace ta miƙe har abin ya bashi dariya da ya fahimci tsoronsa take ji. Shi kansa ya san ya bata wahala. Ya matsa dab da ita ya ce, ki yi haƙuri Fatima. Kowace mace da kike gani tana rayuwa da mijinta sai da ta sha wannan wahalar. Ki kwantar da hankalinki, na lokaci ɗaya ne, daga yau ba za ki ƙara jin zafin haka ba. Ta dinga sharar ƙwalla ya ce, don Allah ki daina kuka, in dai ba so kike nima in miki kukan ba. Wannan abin na yi miki ne don ina son ki. Bai dace ya zamo abin damuwa a zuciyarki ba. Kin ga gidan nan ba mu kaɗai ba ne, idan su mama suka dawo suka ga kina kuka kin san za ta damu. Don Allah ki yi haƙuri ki daina. Tunda ba kya so ba zan ƙara yi miki ba. Ya lallaɓa ta ya ƙara rungume ta a jikinsa yana gaya mata kalamai masu sanyi. Har zuciyarta ta ɗan lafa. Ta fito daga toilet ɗin ta taras ya sauya shimfiɗar gadon da kansa. Mutumin da ba abin da ya sani a rayuwarsa sai ya huta, komi yi masa ake yi. Bayan ya gama ya fito lokacin ta gama sa kayanta. Ta haye gado, har yanzu idanuwanta jawur suke. Ta ƙi yarda su haɗa ido da Khalifa, a bisa dole ya ƙyale ta ya koma gefe ya zuba mata ido yana murmushi. Shi kaɗai ya san abin da yake ji a zuciyarsa game da ita. Shi dai kam yau ya san ya kwanta da mace ya gamsu. Ya fara sanin meye sirrin da ke tare da matar aure ta sunna wacce ke da bambanci da ta bariki, wadda a baya suka ɗauka ita ce rayuwa ta cinyewa da burgewa. Ashe duk wani sirrin kwanciyar hankali yana tare da matar aure. Haƙiƙa zai riƙe Fatima da kyau domin yau kam ya san ya yi aure na burgewa da morewa. Ya ɗaga hannuwansa yana ma Allah godiya da ya bashi Fatima. Ya miƙe ya ɗan shafa fuskarta, baya son fita daga ɗakin. Amma haka ya daure ya fita. Hankalinsa a kwance. Ganin har yanzu su mama ba su dawo ba. Sai dai yana fitowa ya ci karo da motarsu ta shigo. A tsaitsaye ya musu sannu da zuwa, ta tambaye shi jikin Fatin, ya ce da sauƙi, ya ɗau motarsa ya bar gidan. Ɗakin su Fatima ya fara shiga. Jin zafin da jikinta ya yi fiye da ɗazun ya sa ta kira Dr. Khalifa a waya. Ta haushi da faɗa ta ce, ya na ji jikin Fati da zafi haka? Ba ka ba ta magani ba ne? Gabansa ya faɗi, ya yi zaton ko wani abu ta fahimta. Ya san halin mamansa da wayo. Har allura ne mata mama, zai sauka ne. Ta ce, wani irin zazzaɓi ne wannan? An auna jininta? Ya ce, ina zuwa, za mu zo da Dr. Bashir yanzu mu auna. Ya iske Dr. Bashir a ofis ɗinsa a asibiti, ba aiki yake ba, kulle kansa kawai yayi yana hutawarsa. Dr. Khalifa ya ce, ka taso mu je ka auna min jinin matata, zazzaɓi yake damunta. Idanun Bashir a lumshe ya ce, kai me kake yi da ba za ka ɗebo jinin ka taho da shi nan a auna ba? Don Allah ka ƙyale ni, barci nake ji. Jiya kwana na yi ba barci, shi yasa na ƙi tafiya gida, don ba za su bar ni in yi barci ba idan na je. Dr. Khalifa ya ce, don Allah taso mu je, mama sai faɗa take min. Dr. Bashir ya tashi yana mita ya ɗauki wasu kayan aikinsa suka shiga motar Dr. Khalifa suka danno gidan. Fatima bacci take sosai, sai mama ce a kanta. Ko da jin yanayin fitar numfashinta ka san tana jin jiki. Mama ta fice ta bar su, Dr. Khalifa ya zauna kusa da ita ya ɗauko hannunta ya ɗora kan cinyarsa. Ya amshi sirinjin ya soka mata akan jijiya zai ɗebi jininta. Ta saki ƙara mai ƙarfi. Ya buga ƙafa da ƙarfi ya ce, "Oh my God, ka ga abin da nake gudu ko?" Dr. Bashir ya amsa jinin yana hararsa ya saka a cikin wata 'yar na'urar da ya riƙo a hannunsa. Fatima ta tashi ta kama kuka. Dr. Khalifa ya ƙara ruɗewa ya rungume ta yana lallashinta.
Dr. Bashir ya ce, "Kaga, idan ba za ka sake ta mu yi aikin da za mu yi ba, zan yi tafiya ba." Haba mutum, sai ka ce nacin soyayya, tamkar a kanka aka fara aure. Ya mai da idonsa ga Fati ya ce, "Ke Fatima, ƙarfafa jikinki, ba na son shagwaɓa, tashi ki yi tafiya in gani." Fatima ta ƙara narkewa a jikin mijinta cike da shagwaɓa ta ce, "Ni ƙafata ciwo take, ba zan iya tashi ba." Dr. Bashir ya fiddo ido ya ce, "Ai ko dole.